Fahimta. Da Ibn Hajar ya ce galibi ɗan adam da wuya. Qala Ibn Hajarin, al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar ya ce, hadha al-hadithu, wannan hadisi riwayar al-Imam al-Bukhari, busharatun azimatun, bushara ce mai girma babba. Me yasa? Bushara ce li kulli mu'minin, ga kowane mumini. Li'anna al-adamiyya, domin ɗan adam, banu adama, la yanfakku ghaliban min alamin bisababi maradin aw hammin aw nahwi dhalik. Da wuya a ce ya rabu da wani raɗaɗi, ya rabu da wani ciwo, ko dai na rashin lafiya, ko kuma saboda sababi na rashin lafiya, ko sababi na wata damuwa. Da wuya ka rasa wannan. Lafiyarsa lau, lafiyarsa garau, 100%, bai da wata matsala ko ɗaya, bai da wata damuwa ko ɗaya, da wuya ka samu. Idan lafiyarsa lau, ƙila matsalar aljihu. Idan ba matsalar aljihu, ɗansa ya zama mashi matsala. Idan ɗansa shiryayye ne, matarsa ta zama mashi matsala. Idan matarsa shiryayya ce, tana masa biyayya, suna son juna 100%, abokanan aikin su zama mashi matsala. Idan shi ne oga kwata-kwata, wanda suke ƙarƙashin shi su zama mashi matsala. Idan duka an rasa a nan, in ya je asibiti a ɓata mashi rai, in ya je banki zai cire kuɗin shi a mashi wani abu wanda bai ji daɗi ba, in ya je shan mai ransa ya ɓaci. Da wuya dai ɗan adam ya rabu ba wata damuwa tare da shi. Wa annal amrada, kuma wannan hadisi bushara ne akan cewa cututtuka, rashin lafiya, wal auja'a, da wato raunuka, jimuwa, rashin lafiya, badaniyatan kanat aw qalbiyatan. Wannan rashin lafiya, wannan cuta, wannan jimuwa ko ciwo na gangar jiki ne ko na zuciya. Me yasa aka ce na gangar jiki ko zuciya? Akwai rashin lafiyar da gangar jikinka ce bata da lafiya, akwai raɗaɗin da a zuciyarka ne. Kamar yanzu ka je ATM da kuɗinka, ka sa ATM su huɗu ana rejecting, me za ka ji? Sai ka ji wani haushi. Ko kuma kana sa sai a ce this machine is not, menene, is unable to dispense cash. Ka ji wulakanci ba? Kuma kai ka san kana da cash a cikin me, a cikin account ɗinka, ya za ka ji? Sai ka tashi daga nan ka je nan wajajen ɗan tata ɗin nan ka sha mai, sai ka samu gidan mai kulle. Ka buga ka je nan wajajen automatic car wash, ba mai. Ka buga kai can wajajen area 2, ba mai. Sai ka ji wani baƙin ciki, wata damuwa. To irin wannan na gangar jiki ne ko na zuciya? Ibn Hajar ya ce face tukaffiru dhunuba man taqa'u lahu, face wannan damuwa, wannan cututtuka, wannan rashin lafiya, wannan abu mai ƙona rai zai zama sababi na kankarewar zunubi ga wanda abun ya sama. In dai me? In dai ya yi haƙuri ya kuma mai da al'amari ga Allah. Wa qala Ibn Abdul Barri, Ibn Abdul Barr al-Andalusi ya faɗa ya ce, az-zunubu, zunubai, tukaffiruha al-masa'iba, musibu na kankare su. Musibu da jarrabawa da fitintunu da za su samu bawa, to suna share wa'innan zunubai. Wal alamu wal amradu, haka raɗaɗi da za ka riƙa ji a cikin zuciyarka, wane ya ɓata mare, ɗanka ga yadda kake so ya zama shi kuma yayi nan, matarka ga yadda kake so ta zama ita ta yi nan, ai ta badakala, kullum rikici, kullum ranka a ɓace. Su ne al'alam, abubuwan da suke ƙona zuciya. Wal amrad, haka rashin lafiya da cututtuka duka suna kankare me? Suna kankare zunubai. Wa hadha amrun majmu'un alayhi. Ibn Abdul Barr ya ce wannan wani abu ne wanda duka malaman musulunci sun yi ijma'i akai, cewa rashin lafiya, abubuwa masu ƙona rai, abubuwa masu sosa rai, fitintunu, jarrabawa, da dukkanin suna zama sababin kankarewar zunubai ga wannan mutumin da abin ya samu.
Da haka ashe lokacin da kaga Allah ta'ala yana jarraba ka, ba Allah baya son ka ba ne. A'a, Allah ya ɗora maka rashin lafiya ba Allah baya son ka ba ne. Da kwai dalili da Allah ta'ala ya sani a iliminsa na gaibi wanda yasa ya sanya maka wannan jarrabawa. Da akwai dalilin da yasa Allah ya kaddara maka ka rasa wannan matsayin, ka rasa wannan jarin, ka rasa wannan matar, ka rasa wannan ɗan, ka rasa kaza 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 kaza. Ka nema, ka nema baka samu ba, akwai dalili. Kuma malamai suna cewa ɗan adam Allah yana da dangin ni'imomi guda biyu masu girma da yake yi mashi. Sai dai kullum ɗan adam galibi yana kallon ɓangare ɗaya ne, ɓangaren bayarwa, ta yadda alkhairai za su riƙa shigo ka, kuɗi, matsayi, ko appointment, kaza kaza, ‘ya'ya da sauransu. Duk abin da ka nema sai ka samu. To akwai kuma ɗayan ɓangaren, shi kuma tunkuɗe maka ake. Ga wani bala'i nan ya tunkaro ka, wallahi da zai zo ya same ka, ka gama yawo, ka tashi aiki, sai Allah ya tsare ka, baka ma san an yi ba. Ga wata fitina nan za ta zo ta faɗa wa ɗanka ko ‘yarka ko matarka, inda wannan abin zai faru sai ka shekara 10 kana wahala da ɗan, sai ka shekara 10 kana wahala kana jinya, sai Allah ta'ala ya mai, sai Allah ya tunkuɗe maka. Ga kanan wurin kana lami lafiya, amma ga wani matsayi za a baka shi, kana samun matsayin nan wata fitina za ta zo ta same ka, sai Allah ta'ala ya hana maka matsayin. To amma da ka tashi sai kaga Allah ya ne, sai ga Allah kamar Allah ya maka laifi, taimakon ka aka yi. Sai dai ba mu kallon ɓangaren tunkuɗe mana musiba da ake, ɓangaren da muke kallo kawai me ɓangaren ba da, ɓangaren samu. Qala Abu Bakr radiyallahu anhu, Abu Bakr as-Siddiq Allah yarda da shi ya ce, innal mar'al muslima, haƙiƙa mutum musulmi, yamshi fin nasi, yana tafiya a cikin mutane ko a tsakanin mutane, wa ma alaihi khati'atun, amma kuma bai da zunubi ko ɗaya. In ji Abu Bakr as-Siddiq ya ce mutum musulmi yana tafiya a tsakanin mutane ba zunubi ko ɗaya a kansa. It is confusing ai. Kila sai aka ce walima zaka, to me yasa? Ƙala sai ya ce bil masa'ibi, saboda musibu da suke samun shi, wal hajari, saboda dutse da zai tuntube da shi, washauka, saboda ƙaya da zai taka ko kwalba ko kusa ko kaza, washa'asa ko washa'asi yanqati, saboda hancin takalminsa da zai tsinki. Hancin takalmi, karam kalla, hancin takalmi da zai tsinke, ba shi kawai kana cikin tafiya sai takalmin ka ya tsinke, ya za ka ji? Musamman kuma ka je ɗaurin aure ɗan maliki, yadda ka sha wankan nan, ya za ka ji don Allah? Za ka ji wani kulukul ya faɗi ya taso maka. To amma kuma wannan shi ne sa a ta kankare maka zunubai, ana ta kankare maka laifuka. Wa qala aidan, kuma Abubakar Siddiq ya faɗa har wa yau ya ce